Shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Barkanmu da dawowa, Umar.
To, barka dai, Zahra. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, inda muka karɓi bakuncin Honorable Umar Na Mashaya Digi, wato tsohon wato shugaban wato karamar hukumar Kalgo da ke wato jihar Kebbi, kuma wato jigo ne a jam'iyyar PDP a yanzu a wato a jihar ta Kebbi da ma wato Najeriya, kuma inda za mu tattauna akan wato irin rawar da wato jam'iyyun adawa za su iya takawa a wannan shekarar zaɓe ta 2022. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri. Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
To, kai ba bako ba ne a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida na Kaftan TV. A kaji dai maudu'in, Honorable. To wasu suna ganin cewa kawo wato wannan Bola Ahmad Tinubu da watakila mataimakinsa, wato duka musulmi da musulmi, wasu na ganin cewa ta goma shine, a yayin da wasu kuma suke ganin cewa a koma baya ne. Amma duka dai abin da ake kallo shine ita ƙarfin wato wannan jam'iyya mai mulki ta APC, akwai yiwuwar ba za ta bar wato wannan ɗan takarar kuna jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya kai wato gagaci ba. Ya kake kallon abin kafin mu shiga jihar ka ta Kebbi?
So da farko dai ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ta gare ku da kuka yi tunanin gayyata ta mu yi maganganu abin da ya shahi sana'ata ta siyasa. So da yawa ce sana'ata ta siyasa, sai wasu su yi ta gani a alhamdulillahi ta hanyar siyasa ina iya ƙoƙari ƙasata ta ci gaba, al'ummata ta ci gaba. Kuma musulmi bai da wani abu da ba sana'a don biɗan riba, sallah ma don a samu riba aka yinta, alhamdulillah. So na farko gaskiya, jam'iyyu adawa da aka magana, har PDP da sauransu, ni a fahimta ta yanzu ba su a jam'iyyun adawa ba, APC a jam'iyyar adawa.
To kuma?
Da ƙwarai kuwa.
Lallai, to wannan sabon salo mutane za su
So, alhamdulillahi, a tarihin Najeriya ba a taɓa zaɓen wata jam'iyya a haɗa kai a bi kana da jam'iyya ka bar jam'iyyar ka don ɗaya wata jam'iyya ta ci zaɓe, kuma ba wai ka bar jam'iyyar ka ta ba, a'a, ka dai haɗa kai a ci zaɓe don zato mai kyau. A tarihin Najeriya, ni yanzu na yi shekara 30 da wani abu ina siyasa, ni ban taɓa ganin wata jam'iyya da an ka haɗa kai don a ci zaɓe da manufa mai kyau irin jam'iyyar APC ba.
To, kamar ya?
Ka san yadda aka yi APC, yadda mutane sun ka haɗa kai, talakawa har kuɗi sun yi turawa, sun kai ta ƙoƙari an ka haɗa kai dai jam'iyyar APC ta ci zaɓe domin zato mai kyau a samu gyara, saboda talaka na son a yi gyara. To bayan nasara da aka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauko aniya ta tausayan ma 'yan ƙasa, sai aka yi ƙoƙarin bashi guba, wanda wannan magana guba ba ɓoyayyen magana ba ce.
To, ta tabbata ko?
Eh, to tun da har muna jin ana haɗi an tafi da shi ƙasashen waje an duba an yi kaza. Daga lokacin ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan guba da maƙiyan Najeriya, 'yan Najeriya, amma maƙiyan Najeriya sun kai. Kuma kaga baka iya zuwa ka ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko na wace ƙasa ma ka ba shi guba in baka kusa To kaga daga lokacin nan sai aka kare mai lago, saboda mu addinin Musulunci ya sanar da mu abin da aka ce ma guba, kuma ya ba mu maganinta tun ba a sha ba, kuma akwai maganinta bayan an sha.
kusa da shi, ba zai yi ba.
Amma da yawa in abu ya faru, musamman 'yan boko da masu kuɗi da masu mulki, sai a yi ruwa da tsaki a wuce inda ya kamata a yi wani wuri.
Menene maganin guba din na kafin a sha?
Alhamdulillahi, akwai itace, ba zan faɗi ba saboda ina baka tabbaci.
Oh, to, to bismillah.
idan mutum ya samu wannan icen ya sha,
Oh, to.
In dai yana sha shi da ɗiyan shi, to ko guba an ka zazzaga an ka bashi, ina baka tabbaci in ta shiga ciki ne ta zama abinci da yarda Allah. Kuma Musulunci ya karantar da mu wannan, ba wasu wahala ba.
Muna bara, Honorable, wataƙila Bayan
Alhamdulillah. So kaga ba shugaban kasa Muhammadu Buhari guba, ya kare mai lago na duk plan ɗine na ci gaban ƙasa. Kuma sai Allah kawo mishi ƙaddarorin wazirai ne ba su taimake shi ba, mafi yawan gwamnonin arewa kuma ba su taimake shi ba wurin kawo ci gaba. Yanzu APC mi za ta faɗa ma talakan Najeriya wanda zai yarda ya sake zaɓenta?
To.
Shin satan mutane za ta faɗi ta samu dama an ta yi? Kashin mutane za ta faɗi ta samu dama an ta yi? Raba 'yan makaranta da universities ɗiyan talakawa shi na za ta yi kuri da shi? A tozarta mata, a kai su cikin daji da ɗiya da uwa, a yi zina da su tsirara, shi na za ta yi kuri da shi? A wahalan abinci, tsada abinci, shi za ta kuri da shi? Koko noma da ya lalace shi na za ta kamfen da shi? Saboda haka ni ina tunanin idan akwai wani ɗan APC a Najeriya, ba wai jihar Kebbi ba, don Allah ya samu lokaci in yana iya kariya APC ya faɗi gidan rediyon da ya kaso mu haɗu da shi. Na yi APC shekara 7. Kwanan nan na bar jam'iyyar APC sanadin abubuwan da ka faruwa jihar Kebbi tare da jagoranmu Senata Adamu Aliero da kuma Mallamawan Kabi, wanda a Senate leader kowa ya gani ya cire wannan mukami ya bar shi domin ceci al'ummati, saboda duka suna yin siyasa don mutane, ba wai suna siyasa don ɗaya a ce suna da ba. So alhamdulillahi, kaga irin waɗannan mulkin da an kai bayan ba shugaban ƙasa guba ya nuna waɗanda a kusa ga shugaban ƙasa an kai siyasa, ba duka ba, amma mafi yawa ba su taimaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Shi yasa ni ba ni zagin shi, ban cewa ya yi laihi, domin sai da an ka raba shi da lahiya da hankali sannan an ka ci gaba da ta'aso shi.
Har yanzu kana masa wannan uzuri?
Eh, ni ne mishi uzuri gaskiya, saboda sai da an ka yamutsa shi. Ai lokacin da an ka rantsar da shi an sha ganin kuɗi ya shi ba a san mai su ba. Kuma Najeriya ta dawo hayyacinta, kowa yi tsoro. Sai aka cewa tun da ya zo da manufa mai kyau, to in ho ba a jikkata shi ba, to tabbas manuhohi ne na cika. In ko sun cika, talakan Najeriya zai samu sauƙi.
To amma Honorable, da waɗannan dalilan ne kake ganin cewa APC ta zama jam'iyyar adawa?
A ƙwarai da gaske. Ai da ma adawa da abin da aka ce ma adawa, duk mutum abin da mutum mafi yawan mutane ba su so, ai shine adawa. Yau duk mutumin da ya mallaki hankali ne a Najeriya, ko da ba a sace mai uwa ba, idan da yana da addini, la'alla musulmi na, la'alla kirista ne, la'alla wani addini ya kabi, ko ba a sace uwa te ba, in dai yana da imani, an ka saci uwar wani ya sa masa matsala. In ba a saci ɗiya te ba, in dai yana da imani, an ka ce an saci ɗiyar wani, ya sa akwai matsala. In ma ba a sace shi ba, an ka ce an saci ɗan wani, ya zama matsala. Kuma mutanen ga da wagga sana'at, mafi yawan su sa su an kai.
Su 'yan bindiga?
Eh, ƙwarai, da yawa. Ai da yawa ana cewa Fulani ne. To Fulanin kowa ya ga sanda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da dama a yi musu kasuwin ne, a ba su ilimi, a yi makarantun ne. Akwai gwamnonin da sun kai kememe ba su yadda a yi ba. Gwamnonin ma da ba su ce ba su yadda ba sun yi. Ba ka barin mutum da jahilci ka ce wai kuma kana son ka zauna lahiya da shi. Saboda haka cikin farko da Allah Subhanahu wa ta'ala halicce mu, ba cewa an kai ka tai kai sallah ko ka tai kai azumi ko ka tai kai kaza ko a Bible, New Testament, Old Testament, abinda aka son ka fara sani, wane ne Ubangijinka? To ba a taimake ka ka san Ubangijinka ba, an barka da jahilci. Sannan an ka bar ƙasa babu hukunci. Rashin hukunci ga mai laihi ruguza ƙasa ne. Saboda haka waɗannan abubuwan su sun ka kawo ɓarna. Aka samu wasu mutane da sun ga bahilla ce su kashe, ba hukuma ba, wanda yake babu addinin da ya baka dama ka tare wani ka kashe.
Bafulatanin ga da yawan Fulani, ban ce duka ba, da yawa ba su da ilimi.
Gaskiya ne.
To ba su da ilimi, wa hana musu ilimi?
Gwamnatoci.
Wa'adda hakken ya ba su ilimi, wa'adda hakken ya tsare lahiyarsu, wa'adda hakken ya ba su kiyon lafiya?
Gwamnatoci.
To amma sai an ka bar su da jahilci. Gwamnoni in aka kawo dukiya al'umma su sace su mai suwa nasu, mafi yawan gwamnoni, amma duka abin ya tahi banza, ba a hukunci. To muddin ba a wa al'umma hukunci, kowa an ka bar shi ya aikata abin da ya kaso, ya aka yi ƙasa ta zauna lafiya?
A lalle.
To saboda haka ina baka tabbaci, jam'iyyar APC ita a jam'iyyar adawa, kuma duk ɗan APC Najeriya wanda ya yana da lokaci mu haɗu in tabbatar mai jam'iyyar APC ita ta adawa, ita an maƙiyar talakawan Najeriya.
To a kafin mu tafi watakila jihar ka ta Kebbi, irin waɗannan zarge-zarge da kai a baya, ita kanta jam'iyyar PDP din an yi mata su, duk da dai za ka yi watakila hujjar cewa baka cikin jam'iyyar a lokacin. Ta shekara 16 ana ganin ta yi kama karya da duka waɗannan abubuwan da ka faɗa. A yanzu tana da wato zumar da za ta iya tallatawa a kasuwa a madadin maɗi ɗin da kake magana cewa APC na ɗauke da shi.
Alhamdulillah. Ko da jam'iyyar mu ta APC ta dauri ta anshi mulki ga PDP, buhun shinkafa bai kai 10,000 ba.
9,000 da
Yau buhun shinkafa 30,000 yake. Kuma ni karatun da ni ma duniya da inda ni shiga, ni ina ganin duk duniya babu ƙasar da ta hi Najeriya arziki, duk duniya. Iyaka abinda Allah ya hana muna shugabanci. Muna roƙon Allah ya cece mu ya kawo shugabanci na gari. Saboda haka shi ita APC yanzu abinda aka tallatawa PDP za ta tallata ta amshi mulki a Najeriya bai ko da wahala. Lokacin da PDP taka mulki, shinkafa da sauƙi, takin zamani da sauƙi, wasu abubuwa da aka yanzu na tozartawa, don akwai ciyo, Alhaji, a ce wai an ɗauke mace da ɗiyanta a tuɓe su tsirara wani wuri a tozarta su. Duk walakanci na duniya, ko kana da hankali ko baka da hankali, an ka ce an kwanta da mace ba da izininta ba, an tozarta ta. An tozarta yan uwanta, an tozarta zuri'a. Mu da zuri'a, ko mun santa ko ba mu santa ba. To saboda haka in aka shigo wannan lokacin PDP, mun san irin shi nan wajenmu. Sai mu ce mun ji a Maiduguri misali, amma kuma in ka duba ai abin bai lalace irin yanzu ba, don yanzu abin ya yi muni. Kuma har yau in ka duba wasu abubuwa ba a hukunci ga masu laihi, waɗanda sun kai kashin mutane ba da hakkinsu ba, a tare mota ɗaya a ce ina bahillaci, ya kamata a ce ana yi musu hukunci, su hillanin su gani, su ma hankalinsu ya dawo, su gane ba haka abin yake ba. Yanzu mutumin da ya ɗauke ɗan wani ko a makaranta ko a wani wuri ya tozarta shi, mi allaihin wannan yaro?
A babu.
Babu laihin da yaro ya mai. Sannan kuma in ka tozarta ɗan wani, kana tunanin kai ɗanka na can ya zauna lahiya?
A ba zai yi ba.
Allah ba shi bari. So sannan kuma in ka duba lokacin da aka mulkin PDP wancan na Goodluck, an sa muna ƙabilanci da addini cikin abin. To amma sai ka ka sai takin zamanin ka 4,000, 5,000. Yau takin zamani 20,000 da wani abu har 30. Lokacin sai ka sai geronka ko masararka 7,000, 6,000, yau 20,000 da wani abu. Sannan yau NEPA muke da ita Najeriya. Lokacin PDP lalacewa abubuwa ba su kai haka ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a haɗa ma mutane su gane mulkin PDP da an kai lokacin Goodluck ba daidai shike da wanga ba. Kuma har yau ni ina kan bakata, ban zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, amma na zargi mafi yawan gwamnoni, kuma na zargi mafi yawan waɗanda a tare da shi.
To mu koma, Honorable, cikin wato jihar Kebbi. Kana so ka bayyana mana waɗannan dalilan suka sa ka balaguro ko hijira daga jam'iyyar APC zuwa PDP, ko kuwa dai matsala ce ta cikin gida kamar yadda wasu ke yayatawa, ba ku samu yadda kuke so ba a jihar Kebbi, shi yasa kuka sauya sheka?
So alhamdulillah, ai mutum a rayuwa in ya ce sai wa da ya kaso ɗaya ka rayuwa zai wahala.
Ita rayuwa ana iya samun 40%, kashi 40 cikin 100, ana iya samun 50, ana iya samun 30, ana iya samun 60, 70, duka dai kamar jarabawa ne.
Eh, haka ne.
Mu ba abin da muka so yasa ba mu samu ba mun ka bar APC.
To, me dalili?
APC akwai dalilai da yawa wanda ɗan jihar Kebbi duk ya sani, kuma in ya cire son rai ya san mulkin gaba ɗaya ba yi ne na aka yi ba. A jihar Kebbi da aka yi ta tallace noma na Kebbi, noma na Kebbi, akwai taraktoci da an kaso shekarar su 7 suna nan aje. To jihar da aka noma ba a kawo tarikita ta shekara 7 aje.
Akwai tabbaci haka ya
A na faɗi, ba ɗan Kebbi nike ba, in mutum na musu ya to mana. Sannan ni ba ƙauye nike, Digi a gari mu, mutum ya yawata duk wadaman mu bushe take, sai dai a ce wasu kamfuna sun taimaka sun aramma mutane kuɗi ko takin zamani su yi noma. Ba an ce an ba da kuɗin aikin rogo, har yau babu inda kaka iya yawatawa jihar Kebbi ka ce ga talakan da an ka ba tallafi don yayi noman rogo. Kuma duk Kebbi State in noman rogo aka magana sai an sa ƙasanmu rogo dai.
Oh, to. Amma an samu nasara a shinkafa.
A'a Alhaji, babu maganar nasara a shinkafa.
Duka kenan babu.
Shinkafar da kuka gani ana yawo da ita, ana ɗauko ta da ƙasashen waje, ana sota da ko'ina, ana tahowa da ita. Maganan wai Kebbi, Kebbi ko kamin yanzu ƙasa ce ta noma. Talakawan Kebbi sun iya noma, sun san wanda aka noma. Abin da ya kawo ma mutanen Kebbi shiga harkar noman rani lokacin da an ka samu ruwan malale, sanda kamin malale ga rani mutumin Kebbi kwana ɗaya kan shi huta. Lokacin da Allah kawo in an shinkafa ga damana ruwa su to su kashe, a ce an sako dam, dole an hakoma noman rani. Amma kamin wannan duk mutumin da ya san Kebbi State daga bakin ƙasar Argungu har ƙasar Digi har ƙasar Bunza har ƙasar Bagudu, wannan lokacin baƙi ka tahowa cike da jakkai, wani na wata 3 shina bugun shinkafan mutane. Ana samun ayyuka. Yanzu kuma da aka shigo noman rani an kasa daurewa a taimaki talakawa da tallafi, sai dai a ce an kai tallafi, tallafin ga bai isa hannun talakawa ba. To saboda haka in ka taifa da mu ga rani sai dai ka ga talakawa suna noma can, suna noma can, suna noma can. Da ana ba talakawan Kebbi tallafi, ina baka tabbaci jihar Kebbi komi tana iya yi, ba wai shinkafa dai ba.
To amma Honorable Digi, wasu za su ga duk da waɗannan matsaloli fa kun ci gaba da zama a cikin wannan jam'iyya kusan shekara 7. Kama yi kantoma dai ƙarƙashin Atiku Bagudu, watakila ko tuɓe ka da aka yi ne wasu ke ganin kake hushe haushi akan wannan, ban san me za ka ce.
Alhamdulillahi, ni Atiku Bagudu shi ya neme ni mu zo a yi APC. Asali ni dan jam'iyyar PDP.
Oho, to.
Kuma da ya neme ni an tsaisai takara bai da mutane, yana son mu zo mu haɗa kai a yi siyasa. Kuma da muka zo ba kuɗi muka biɗa ba, ni ya sani bai ban sule ba, ban ce a bani sule ba. Mun yi siyasa an yi nasara. Na yi kantoma, na yi ciyaman zaɓaɓɓe a Kalgo Local Government. Amma da na yi ciyaman na yi kantoma ban iya yin komi. Duk wani ciyaman na jihar Kebbi in dai ba ƙarya zai zo ya yi ba, ba shi yin komi. To wanda bai iya komi, yanzu ni in ka tafi garinmu wallahi sai ka tausaya muna.
To saboda me?
Duk jihar Kebbi ban tsammani akwai irin garinmu da bai da hanya.
Wani gari ke?
Digi.
Digin.
Eh, duk jihar Kebbi.
Ba hanya zuwa birnin Kebbi?
Babu. To kaga in ina da wani abin da nikai, mi zan yi wanda ya hanyar garinmu?
To ya kai kilomita nawa?
Ya kai kilomita 17 daga bakin kwalta zuwa Digi. Kaga da ina da wanda nikai, ni da ina yin hanyar garinmu.
A matsayinka na
A matsayina na ɗan Digi. Saboda kaga ni ba ma sai an ta nesa ba. Kuma ina mulkin na yi program gaban kowa wurin taro na lisa garuruwanmu: Gayi, Digi, Unguwar Arawa, Wura Gauri, Mutubari, Banganna, Keta, Etene, Gangare, Tungan Noma. Ni lisa su duka. Ni ce ban mu ma san akwai gwamnati ba.
Kana kai kuma?
Wallahi ina ce man zaɓaɓɓe. Aka kira ni Government House, aka ce don mi? Waɗanda sun ka kira ni kuma sun san kansu. Ni ce saboda don garinmu an ka zaɓo ni, inda babu garinmu ba a zaɓe na.
Wakilci ni taho, kuma tun da ban mu unhwana ba, dole in faɗi ban mu unhwana ba. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na Najeriya na yanzu yana chief of staff a gwamnan har ce wai in jam'iyya zan bari in bar jam'iyya. Ni cewa ban barin jam'iyya, ban tashi barin jam'iyya ba, amma dai tun da zaɓe na al'umma sun kai don in wakilce su, to na faɗi ban mu unhwana ba.
To an ɗauki mataki?
Ba ɗau mataki ba, ba a iya yi mini komi, kuma ba a son talaka su unhwana. Saboda ka yanzu wanda ya ciyaman ya yi kantoma, garin su babu hanyar zuwa shi, don mi amfanin zama ne ciyama, mi amfanin zama ne kantoma?
Amma baka ajiye aikin ba sai da
Alhamdulillahi, ban aje ba, amma na sha yunkuri.
Oh, to.
Akwai ɗan koko shi gabi daga wagga wahala ta yi muna yawa, kai tsaye ya bari. Ni kuma a da sun ka ce ko babu daɗi kada in yadda in aje, don ajewan zan cutar mu al'ummata. Saboda haka in yi hankuri, in ni sauka in kama kaina. Kaga alhamdulillahi na sauka kuma na kama kaina, amma ban barin siyasa don Atiku Bagudu. Ban barin siyasa don wani, domin Atiku Bagudu bai sa ni siyasa ba, Adamu Aliero bai sa ni siyasa ba. A jihar Kebbi waɗanda mun kai siyasa da su yanzu, banda Mallamawa wanda a senate leader, ban san wani mutum da ka cewa a jihar Kebbi dai mai mukami wanda ka cewa mun yi SDP da shi ba. Mun yi SDP da Sule Lamido, Abiola, Baba Gana Kingibe, a marigayi Yar Aduwa, ba Umaru ba, Musa.
Musa Yar'adua.
Duk waɗanga kowansu na san shi sanin ƙwarai. Su Sule Lamido mun san juna, mun yi hulɗoɗi, amma daga ran da an ka bar siyasa babu wanda ni taɓa zuwa garkati. Mun wuce wannan dama, haɗuwa mun kai kan siyasa, kuma da mun ka kace kowa ya ta haraka.
Da Soja ta dawo kuka
Yawwa, to saboda kaga babu ci gaba wanda zai sa mu ci gaba da yin jam'iyyar APC.
To bari ko da yake zan ce ban tari numfashinka ba, bari mu dan numfasa kaɗan. Ka dai koro bayani daga ka ɗauki zafi, bari mu dan baka ruwan sanyi.
Babu damuwa.
Za mu dan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da Honorable Umar na Mashaya Digi, wanda tsohon kantoma ne kuma ko shugaban wato karamar hukumar Kalgo a jihar Kebbi, wato kuma jigo a jam'iyyar PDP. Za mu dan numfasa zuwa hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu dai, Honorable.
Masha Allah.
To a kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana ta bayyana dalilai, amma abin da 'yan Najeriya za su so su ji daga bakinka, ko kuma musamman ma 'yan jihar Kebbi, shine wato kafin ma Adamu Aliero ya fara tunanin zai bar jam'iyyar PDP har ma ku yi tunanin binsa, kai dama ta haɗo ku da jam'iyyar APC kenan a ƙarƙashin Atiku Bagudu. Ko haka maganan yake, ko dai kun biya rima ne kawai don ku sha kiɗa?
Alhamdulillah, mutanen Kebbi State sun sani ni tun ina mulki ina gwagwarmaya da Atiku Bagudu akan yadda aka yi a mulki ba bisa ka'ida ba. Tun ina mulkin ban sassauta ba. Kuma akwai program da yawa 'yan Kebbi sun sani. Saboda ka ni ba sanadin Aleru, Adamu Aliero, ni samu matsala da Atiku ba. Kamin wannan ni ina da tsayayya da Atiku yadda yaka mulki, matsayina na dan jihar Kebbi ban gamsu ba. Saboda haka nake magana tun ina mulki har na sauka, kuma yana ce ma a gyara yadda aka mulkin gaba a mulki haka nan. Saboda ni an yi mulkin Adamu Aliero yana gwamna da ni, an yi mulkin Sa'idu na samu yana gwamna da ni. To sai ni ga wannan mulkin mulki ne wanda yake duk wanda ya wahala ba a son a yi da shi. Waɗanda ka zagin gwamna kamin a ci zaɓe, masu yi mai muggan kalamai, muggan ƙazufa, su ɗaya yaka ƙoƙarin kawowa kusa gare yana koran masoya. To wannan shi yasa ta yi ta zahi, ta yi ta zahi. Ni kullum kusan mutane sun sani, ko lokacin da aka zaɓe mu ciyamomi, ciyaman 20 an karanta suwa, ni da ba an karanta da ni.
To, daban.
Eh.
To, me dalili?
Dalili, ban ta wurin dinner ba. An shirya walima, mun tahi da maraci, an yi da ni. Aka shirya dinner da daddare, ban ta yi dinner ba. Ban da shi babu wani abu. Kwatsam sai aka ce ana biɗata, ko wani zo sai aka sa OCS ya tahi da ni. Aka tai aka aje ni har aka rantsar da ciyamomi, aka ce yayi gwamna ya rantsuwa bai rantsar da washe gari an ka tai mataimakin gwamna ya rantsar. To saboda haka ni gaskiya an daɗe ana gwagwarmaya da ni.
Amma me dalilin rashin zuwan naka dinner ɗin?
Ni ban ga dalilin da ina zuwa dinner ba. Ni ban raba addini na da siyasar da nake. Ni musulmi ne, ban da alaka da dinner.
To, rawa ake ko me?
Eh, ni dai na san dinner da yawa kamar irin auren 'yan boko ne. A tara mata da maza a yi abubuwa. Saboda haka ni ban yadda da wannan ba.
Baka yadda da
Shi yasa ko ina aka dinner, mutum bai cewa ya gana wurin dinner. Yawwa, saboda haka ni ban shawar dinner. Kuma ko gobe an ka shirya dinner, ko Adamu Aliero adda dinner, ban zuwa. Ko Mallamawan Kebbi adda dinner, ban zuwa. Saboda kowa sani duk inda aka cewa dinner, ban zuwa. Saboda haka ba wani abu Eh, kuma har yanzu ban zuwa, amma walima an ka shirya ina zuwa.
Amma in walima ne zaka
To, ta ina kake jin cewa, ga lokacin yana dan hararen mu, bari mu je a gurguje, ta ina kake jin cewa a gwamnatin PDP za ta iya karɓar jihar Kebbi a daidai wannan lokaci da kusan gwamnati da mai ci dai ta mamaye ko ina, za a ce duk 'yan majalisa da kantomomi din da ita kanta gwamnatin, ga gwamnatin tarayya?
To, alhamdulillahi, na farko dai jihar Kebbi babu ayyukan ci gaba. Shekara 7 cikin ta 8 ake, ba a taɓa gayyata shugaban ƙasa ko so guda shi buɗe ayyuka ba. Kuma har yau muna roƙon gwamnatin jihar Kebbi, idan akwai ayyukan ci gaba, a gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don Allah ya ya buɗe ayyukan nan in akwai su.
Bai je Kebbi ba?
Ko so guda. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai kuɗin nan da ya ce a yi noma wanda ba a ba talakawa ba. Sannan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ta yi kamfen na second tenure. Banda shi ba a taɓa gayyata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shigo jihar Kebbi ya buɗe ayyuka ba. In akwai su, don Allah a taimake mu a gayyace shi ya buɗe. Saboda kaga ba sai mun haɗu wahala ba na a ɗaya gayyaci shugaban ƙasa, mulkin da an kai shekara 8, ya zo ya buɗe manyan ayyuka jihar Kebbi. To alhamdulillah, sannan kuma talakawa, duk wanda a ɗan kwangila jihar Kebbi an ƙare da shi yau, sai dai wasunsu an yi ƙara su kan rikita wasu abubuwa, amma dai babu ɗan kwangila a jihar Kebbi yanzu wanda ka tace wai shi ɗan kwangila. Kamar da mun ka san siyasa, ana yan kwangila, a yi kaza, a yi kaza, a yi hada-hada.
Kenan.
In akwai ɗan kwangila yanzu jihar Kebbi, shi faɗa mana suna ne. Kasuwanci ya riga ya mutu, babu ci gaba. Talaka shi ba a ko san da shi bale a tausaya mishi. To kaga maganan wai sai an yi wani muhawara, a'a. Alhamdulillah, ni abin da nake kira ga jam'iyyar PDP da ta jihar Kebbi da ta Najeriya, su yi ƙoƙari su tsaye da 'yan takara na ƙwarai. Wurin tsaye da 'yan takara su cire son rai, domin ita siyasar yanzu dan PDP kashe ɗauki cewa wai an juya bi ne ɗaya za a yi, a'a. Ai daga zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da an kai ma APC, dan talakan Najeriya wani ko zaɓe bai zuwa, wani kwata-kwata an ƙare, bai koma harkar zaɓen kowa ko mika cin mai ya daɗe, bai tunanin wani abu na cin mai wanda ya wuce wanga. To saboda haka yanzu ta wuce a ce wai a yi wa da aka so, a'a. Mutane ho yanzu ba fati za su zaɓe ba, wallahi mutum za su zaɓe. In ka aza ɗan takaranka bai san kowa ba, ba a san shi ba, saboda ɗaya yaron kana ko don kana so ne, to ina baka tabbaci ko PDP yake yana ya samu matsala. Ɗan takara an aza shi, ba a gani ne wurin zana'iza, ba a gani ne wurin ɗaurin aure, ba a gani ne wurin dubin marar lahiya. Haka ɗaya ɗan takara na kila Abuja yake zaune ko ina yake zaune, zaɓe ɗaya yaka son ya ci ya dawo ya tsaya ga mukami ne. Ina baka tabbaci ko PDP yake, ko a Kebbi ko a wajen Kebbi, yana iya samun matsala. Don yanzu kaga misali sanatocinmu guda uku a jihar Kebbi, duk wanda ka siyasa ya san 'yan siyasa ne. Akwai shi Sanata Adamu Aliero, akwai shi Senate Leader Mallamawan Kebbi, akwai Garba Mai Doki, suna hulɗa da mutane. Cikin 'yan majalisun tarayya akwai ɗan jami'a, shina zuwa nan wurin ku, yana hulɗa da mutane. Akwai Farfesa Sahabi Mahuta, yana hulɗa da mutane. Akwai Jarman Koko, yana hulɗa da mutane. Akwai Zimbo, yana hulɗa da mutane.
Saboda ka duk wanda ya san bai da hulɗa da mutane, shi bar tunanin wai IPDP ta yi ƙarfi tsai sai ɗaya za a bi shi, a'a.
Wato ba ma jam'iyya ba ce ma tukun. Su mutanen ne.
Eh, yanzu talaka yanzu ba jam'iyya ya bi ba. Saboda haka idan jam'iyya ta tsaye da ɗan takarar ƙwarai, to ta hidda kanta cikin faɗuwa. Amma idan ta ɗaya aza yaron wane na, ɗan gidan wane na, ƙanin wane na, to ina baka tabbaci za a samu matsala. Yanzu siyasa ta wuce kai wa da kaka so, saboda talaka wanda ka son ta yi zaɓe bai zaɓe ɗai haka ɗai don jam'iyya. Ni ina da jam'iyya PDP, amma ba ni mata addu'a.
Me yasa?
Eh, babu dalili. Ina ce ya Allah ka ba PDP nasara, wato har da 'yan iskan cikinta su yi nasara. Akwai 'yan iska ciki. Kaka ce wai don kana in kana son kai magana shine wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya ko da ga makusancinka ne. Ko cikin yan PDP akwai mutanen banza, ko cikin kowane fati akwai mutanen banza, ko cikin kowane fati akwai mutanen ƙwarai.
To, wato wannan dai kusan sako ne a bayyane cewa ko da ɗan jam'iyyarka ne, in ba mutumin ƙwarai
ne, ni kowa ya sani. Ni kowa ya sani, ko PDP kake ba mutumin ƙwarai kake ba, zan zaɓe ka ba, zan ce mutanen mu zaɓe ka ba, ko da cikin area ta kake, domin ba zan ɗau al'umma ta in roƙe su su halaka ba. An zaɓe ka kila ɗan majalisar tarayya, dama baka san kowa ba. In ka dawo Abuja, inda wa zaka? Ba a ganin ka wurin zana'iza, ba a ganin ka wurin lalura kowa. Kila Abuja hake zaune ko Dubai ko wani wuri, da ka ci zaɓe, to inda wa zaka? Saboda ni gaskiya kowa ya jiya, ba wai laɓe-laɓe ba. Ni duk wanda bai san mutuncin mutane ba, ina kira ga talakawa su hattara da shi. Kuma ni ba zan roƙi talakawa ku zaɓi mutumin banza ba, bai koyiwa gara. Shi yasa ba zan ce Allah ka ba PDP nasara ba, amma ina roƙon Allah mutanen ƙwarai na cikin PDP, Allah shi ba su nasara.
Honorable, za ka yi takara a wannan shekara?
A'a, ni ban da buƙatar takarar komi.
To me dalili?
Dalili ne ina kallon siyasa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Lokaci ka koro bayanai, lokaci sun mana halinsa, wato amma za mu so kamar yadda ka ba da wato ƙalubale a buɗe, idan wani ya amsa wannan ƙalubale ko ba a wata tasha ba, a nan za mu sake
Alhamdulillah, masha Allah.
Domin wataƙila ya kaji hujjojinsa, ya ji ya ji naka.
Kwarai ƙwarai da
Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da aka bamu. Madalla. Ina ga Zahra, ya kamata mu naɗe tabarmar shirin. Bismillah ke.
To masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin na Afirka Gari Ya Waye na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa kenan za mu zo muku da wani sabon shirin. Bisalam.
To a madadin wato bakon namu na yau, wato Honorable Umar na Mashaya Digi, wato tsohon kantoma ko kuma shugaban ƙaramar hukumar Kalgo a jihar Kebbi, wanda kuma jigo ne a ita jam'iyyar adawa, ko da yake ya ce ba jam'iyyar adawa ba ce, jam'iyyar PDP wato a Najeriya. Sannan a madadin ita abokiyar aiki wato Fatima Zahara, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya, da fatan za mu wani lafiya. Ma'assalam.